Rigima ta ɓarke sakamakon cin takobin kokowa da Nura Hassan ya yi na jihar Tawa, inda wasu suke ganin cewa ba shi ya kamata ya ci wannan takobi ta kokowa ba, abokin karawarsa Zakari ɗan jihar Tawar shine ya kamata a ce ya ci kokowar, inda wasu suke ganin cewa ai amma ya alkawali da shi Nura Hassan ɗin domin ya janye ya bar ma Zakari ko kuma ya ba ma Zakari kayi domin ita nasarar ta zo ga Zakari. To amma abin tambaya, shin wane ne baya son nasara? Koko shi Nura ba ɗan ƙasa ba ne, koko dan ba ɗan jihar Tawa ba ne? Wannan shine tambayar da muka jefa ga al'ummomin jihar Tawa wa'anda suke ganin cewa ya cancanta Nura Hassan ya ci wannan takobi ko kuma Zakari. Ga dai Nura Hassan ɗin da ɗan takaitaccen bayani irin barazana, ƙalubale da tozarci kala-kala da ya samu a wannan sakamakon cin wannan takobi. Maimakon a taya shi murna, sai maka hango wasu sun bige da jin zafi da nuna hassadarsu a fili, wanda hakan bai yi mashi Nura Hassan ɗin daɗi ba. Mai sauraro, Salwa Radio and Television mu ne muka ɗauko wannan rahoto, gashi kuma ku ji daga bakin shi zakaran gwajin dafin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke. Ina ma kowa barka da wannan lokaci. Masha Allah, babban dalilin da ya sa na fito zan yi magana sakamakon yanda ake ta cece kuce akan wannan al'amari. To hakikanin gaskiya masoya, sai dai in ce mu yi haƙuri, wanda kuma hakan bai yi masa daɗi ba ya yi haƙuri. Ni abin da na sani, wannan ƙadarar Allah ce, kuma abin da Allah ya riga ƙadararsa ba wanda ya hana shi insha Allahu. Maganar suka biyo baya akan ganin cewa an yi magana akan zan ba da kayi. Ina son wanda ya ji ga bakina na fito na faɗi zan ba da kayi ya fito ya yi magana, duniya ta zama shaida. Wanda na ce ma ni na ba da kayi, zan ba da kayi akan wannan, domin masu kira na, na saba alƙawari, na yi menene. Ni wallahi ban ba wanda ne ma alƙawari. Kuma idan da wanda na buɗe baki na gaya masa cewa ni zan ba da kayi akan wannan kokowa, ya fito, kuma ina nan ya zo mu haɗu da shi ya tabbatar man da wannan, ko ya fito ya tabbatar ma duniya da wannan. Baba Adayi ya zo ya kira ni, ya haɗa ni da wani wanda wallahi ni dai akan maganarsa dai yana kwatanta mun, kuma har yana nuna mun ya san duka mahaifata. Amma wallahi ban da tabbacin shi wane ne. A haka dai na ce mishi na gane shi, menene yake gudana, yake ce mun buƙatar sa in yi biyayya. Na ce insha Allahu ba matsala. Na zo Baba Adayi ya nuna mun cewa ga abun da suke buƙata. Yana cikin maganan aka kira ni, na je na dawo, ko da na dawo mutane sun kable wajen. Kuma waɗanda suke nan shaida ne. Na ce masa to a wannan babu wani daman doguwar magana, zan je in yi wanka. Wallahi tallahi Allah shaida na ne akan wannan. Akan haka muka tashi da shi. Abin da sani, wannan abu ne wanda ya kamata a ce mun zauna da dukkanin waɗanda ya kamata. Zakiru har muka je fili ba wata magana da muka yi da shi, bale a ce ko gwamna ko ɗaya daga cikin sarakunanmu ko dai mutanen da ya kamata. Sannan shi Baba Adaye, idan a ce za a tuna baya kuma akan adalci, ko kuwa da muka yi a garin Niamey muka rage mu biyu, ya zo ya ɗauki wannan alƙawali, ko in ce suka ɗauki wannan alƙawali a matsayin cewa idan har Allah ya sake bani wata damar kamar haka, ko a gaban waye ne, ni ne za a bar ma. A haka na jure maganganun 'yan uwa da abokan arziki da masoya, na haƙura na barwa Bello Ila wannan kofi akan alƙawalin da suka yi mun, duk da ban ji daɗi ba ne, na yi haƙuri da wannan. Sanin kaina ne shi lamari na rayuwa fa, dukkanin abin da mutum za ka yi ka sa kai shi tsakani da Allah, Domin shine ribarka kuma shine nasarar rayuwarka. Alhamdulillahi, dukkan abin da mutane suke faɗa, na san cewa lallai duk yanda za a yi wasu ba za su so haka ba, ba za su ji daɗin haka ba. To ina mai ba da haƙuri a dukkanin al'umma, wanda zai fahimci gaskiya ya fahimci gaskiya, wanda kuma ya tsaya a kan san kansa, duka Allah ya fi mu, kuma Allah shine ya san makomanmu. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, na yi faɗi tashi tsawancin shekaru kusan 10 akan neman biyan buƙata na wannan, sai in ce alhamdulillahi, Allah ya kawo min wannan lokaci akan harkan kokuwa. Idan har za a duba kuma za a yi lissafi irin yanda na ba da rayuwata akan jihar Tawa, ban taɓa tunanin haka ba a rayuwar nan. Ya kamata a tuna wannan. Na baro mahaifata na zo, babu irin ƙalubalen da ban fuskanta ba. Wannan ba sai na yi dogon bayani ba. Ba irin wulaƙancin da ban gani ba a nan cikin jihar ma ta Tawa. Amma ina bugun gaba da cewa Allah ya ba ɗan adam dama ya yi rayuwa ko da wata ƙasa ne, ba wai wata jiha ba. Kowace ƙasa ne ka je kai rayuwarka cikin 'yanci, ba wai ka baro jiha ka zo wata jiha ba. Na ga wulaƙanci, na ga abubuwa, ga su suna bayyana ma duniya na gani irin yanda ake nuna min rashin gata. Amma ni ban damu ba, gatar Allah nake so, kuma alhamdulillahi Allah ya mun gata. A yau wallahi a yanzun nan a ce na bar duniyan nan, alhamdulillahi, na gode ma Allah, domin wannan buƙata ce wadda ina kwana da ita, ina tashi da ita a cikin rayuwana tunda na tsinci kaina a cikin 'yan kokowa. Ina da wannan buri. Ya kamata mu yi dogon lissafi akan harkar rayuwar nan mana. Sabida haka masu cece-kuce akan wannan, kowa ya yi nazari akan rayuwarsa, buƙatarsa, kuma akan damar da yake ganin Allah ya basa. Hakikanin gaskiya, na jima da jin wannan a jikina da kuma ganin alamun wannan, cewa Allah na iya biya min buƙatata. Kuma dukkan wanda zai yi magana akan wannan ya ga wannan. Kuma duk binciken da za a yi da kuma maganganun da ake yi, nasara, nasara ta ce, nasara ta ce, nasara ta ce. To in ba baƙin ciki ba, me yasa za a yi tunanin haka? To na san hakan ba zai ƙare ba a wannan rayuwar. Sabida haka ina mai ba da haƙuri, wanda ma bai ji daɗin wannan ba, da Allah shi ya haƙuri. Wanda ya ji daɗi kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ina ma dukkanin jama'a fatan alkhairi, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Ina neman afuwa ga wanda yake ganina a matsayin mai kuskure akan wannan. Amma fa duk Allah za mu koma. Duk Allah za mu koma. Dukkanin abin da mutum ya yi shi ne za ya gani. Sabida haka masu maganganu akan cewa wai na saɓa alƙawari, ina son dan girman Allah wanda ya ji a bakina na ce ni na aminta zan ba wani kayi a kokuwan nan, ko wane ne ya fito ya magana, in ji shaidarsa. Ya zo ya mun magana haƙiƙa irin yadda na ji a raina ma. Ni kaɗai na san yadda na ji a raina, sabida ban taɓa tunanin ma a ɗauko wannan maganar ba. Sam, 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 a rayuwa na ban taɓa tunanin wai a ɗauko wannan maganar ba. Domin wannan an nuna mun ni ba kowa ba ne, ni ban da gata kenan. Duk da ana nuna mun tabbaci gashi a fili, a zahiri ina ganin rashin gatar da ake nuna mun. To kamar yadda na faɗa, Allah ne ya ce mutum ka je kai rayuwanka ko da wata ƙasa ne, bale a cikin ƙasata wadda aka haife ni a ciki, na tashi a ciki, ba wanda zai nuna mun wani ƙabilanci ko ya nuna min gata a cikin ƙasata. Kowace jiha ne na iya zuwa in yi rayuwana cikin 'yanci. Sabida haka idan ma ba a yi mun gata ba, ni Allah ya mun gata, alhamdulillahi. Domin na ga abubuwa, na ga wulaƙanci kala-kala. Kana daga inda na baro jiha na, irin yadda ake mun wulaƙanci da abubuwan da suke faruwa, duka na bar komai a gurin Allah. Kana na zo inda nake tunanin cewa yana yiwuwa ƙoƙarin da nake yi ya sa a so ni, kuma aiki shi na ya sa a ji daɗin abin da nake yi. Sai ya zamana ƙoƙarin da nake yi, lalle alhamdulillahi, masoya masu yi don Allah akwai su har yau har gobe. Amma mu cire son rai a rayuwar duniyar nan. Duk abin da ka so ma kanka, ka so ma ɗan uwanka. Wannan shine ribar mu. 'Yan uwa, ina ma kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya.
Da mu da dukkanin 'yan uwa musulmi. Masha Allah, kuna tare da naku Nura Hassan. Masha Allah.
Allah sarki, dama Hausawa na cewa zakaran da Allah ya nufa da cara, ai ko ana mazuru ana shaho, wallahi sai ya kai. Wannan ita ce nasara daga Allah, nasarun minallah. Me yasa shi zakarin bai ci ba? Daga Allah ne. Me yasa Nura Hassan ya ci? Daga Allah ne. Wanda kuke so ya ci ba lalle ya ci ba, sai idan Allah ya bashi. Ya kamata mu zama masu ɗaukar ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Ko dama Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi sa cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so ma ɗan uwansa abin da ya so ma kansa. Menene abin aibu dan Nura Hassan ya zamo? Kun da ji irin bayanin da ya yi. Dama an masa alƙawarin in haka ta kasance za a yi haƙuri a ban masa, amma duk da haka ake son a nuna masa ƙabilanci. To da yake Allah Allah ne, sai Allah ya nuna ikonsa da ƙudurarsa da iradarsa a kan Nura. Mu yi haƙuri, mu rungumi ƙaddara, mu dinga ba mu Allah ikonsa, mu ban masa idan yana ikonsa, ba wani mai iya ja da shi. Kai kuma Nura Hassan, idan abun ya ci tara, to ka ban musu jiha suka koma ta haka. Zakara dai ka riga ka zama, Allah ya baka, babu wanda isa ya anshi baka. Mu haɗu a wani rahoton don ganin yadda za ta kaya. Rabiu M Yaro shine sunana daga Salwa Radio and Television Online Media Services da ke garin Katsina, birnin Dukku.